Ku ji an ce ita ba 'yar kowa ba, amma ta ce ita sai mai kuɗi. To sun ga kai mutum ya taso cikin talauci kuma ya ƙara ya koma cikin talauci ya rayu aure. Are you okay? Are you okay? Yadda kun ka ga mace mai kyau kun ka ce kuna son ta, haka ita ma tana da right ta ce sai kana da kuɗi za ta so, saboda in ba ta da kyau ba za ka zo ka ce kana son ta ba. A'a, ku dinga ya adalci mana. Sannan dan gidanmu ba su da kuɗi shikenan kuma ni sai in zauna in ce ban son mai kuɗi? Are you for real? In kuka ji ana cewa mace ta fi ƙarfin namiji, abin da ake nufi is very very simple. Ana nuhin in tana wanka da sabulu na 2000, kai kuma kana wanka da sabulu ɗan 600, sai ka zo ka ce a'a, za ta dawo amfani da na 600. Kai baka kai ta ta fara amfani da na 3000 ba ko na 5000, za ka mai da ita amfani da na 600. So ka mai da ita baya. Shi yasa idan aka ɗauko mace daga ƙauye aka kawo ta birni, sai ka ji an ce ta yi goshi ko kuma ta ci gaba. Amma idan aka mace ƙauye, sai ka ji an ce ta koma baya. Kuma kun san ko ga Musulunci ai ana son mutum don kuɗin shi. So I see no reason da za ku dinga cewa mata gold diggers, alhali kuma kun san cewa ba za ku iya ci gaba da lifestyle ɗin da gidansu sun ka saba da shi ba. Kuma ya ce muku mace tafi ƙarfin ku, da Allah ku bar cewa kaza, ku je ku nemi daidai ku. Akwai masu wanka da toka sabulun 150, ku je ku neme su. Shi yasa ga matan sun tashi tsayen suna neman kuɗi. Ba namijin da isa yanzu ya ce mace wai ki tashi ki je ki nemi na kanki mana. Kai, yadda mata ke neman kuɗi yanzu, ko maza ba su neman kuɗi haka nan? Ko kuma ka zo ka gwada mace, to gwada ta mana, gwada ta nan, za ka rasa ta, ko za ka rasa ta kenan. Wani zai zo ya buɗe mata aljihun shi bai gwada ta ba. Aikin banza. Abinda wani ba zai zo nan take ya wuf da ita ya aure ta, kai ka tsaya kana wani wai gwada ta kake. To jira ka ci gaba da gwada ta din mana.
A magananta gaba ɗaya ta yi magana akan abu guda huɗu ne. Na farko ta yi magana akan kuɗi, ta yi magana akan kyau, ta yi magana shi yasa ake cewa mace ta fi ƙarfin namiji, sannan kuma ta yi maganar Musulunci. Ok, na farko bari mu fara da Musulunci, you understand? Ta ce a Musulunci ana auren mace saboda kuɗinta. A Musulunci kuma ana duba tarbiyyan addinin namiji kafin a bashi mata. Ya kamata ki gane cewa ba komai shi yasa aka ce mata suna da rauni. You understand? Wannan maganar da kika yi anan tsabaragin magana ne kawai wanda babu zurfin tunani, babu hangen nesa, magana ne kawai na son zuciya. Wannan shine ake nufi son zuciya, magana na son zuciya. You understand? Shi yasa aka ce kuna da ƙaramin tunani, ba ku da zurfin tunani, kuma sai kun faɗi magana kafin ku yi tunani. You understand? Na farko ta yi maganan kuɗi, you understand? Allah ne yake bada kuɗi. You understand? Talaka zaki iya auren shi bai da komai, a hankali sannan a hankali zai zo ya zama mai kuɗi. Akwai mutane da yawa, idan na baku misali, zan baku misali, akwai wani ɗan kasuwa wanda kowa ya san shi a Najeriya, Obi Cubana. Ya fara kasuwanci bai da komai, sanda ya gama sabis ɗin shi bai da komai. Allah ya blessing ɗin shi, ya yi sabis a Abuja. Yana zama su takwas ne ma a ɗaki suke zama. Amma matar shi ta aure shi, ta yi haƙuri ta aure shi, amma yanzu yana ɗaya daga cikin billionaire a Najeriya. You understand? Ta yi haƙuri ta aure shi, ba ta aure shi, amma ke kina maganin cewa sai mutum yana da kuɗi za a aure shi. You understand? Tunda mu ma maza muna duba kyau. Ba kowane namiji ba ne yake duba kyau. Mu muna duba macen da za ta ba mu kwanciyar hankali, peace of mind, yi na yi bari na bari, kwanciyar hankali, wanda za ta girmama mu, wanda za ta ji maganar mu. Ba wai muna duba kyau ba ne. Yes, duk wani namiji yana son mace mai kyau, amma mace mai kyau da bata ba da kwanciyar hankali, you understand, bata jin magana, bata girmama, ba ma son ta. Yawwa, so bari in gaya miki wani abu a rayuwa. Shi wanda kika aura mai kuɗin, wanda zai iya ɗaukan ɗawainiyanki, Allah zai iya making nashi ya koma square one, ya zama na cewa bai da kuɗi. Zai iya komawa square one ya zama na cewa bai da kuɗi. You understand? Ya kamata ki san wannan, very important. Wanda kika aura kuma bai da shi, a hankali Allah zai zo ya azurtar da ku, Allah zai kawo alheri, Allah zai kawo dukiya, ya zo ya samu kuɗi. Shi namiji yana da wani tunani, idan kika aure shi saboda kuɗinsa, to ba zai mutunta ki sosai yadda kike so ba. Shi namiji ya fi girmama, ya fi mutunta macen da ta aure shi ba wai saboda kuɗi ba. Ya gane cewa ba wai saboda abin duniyar shi ta aura ba, zai mutunta da zai mutunta duk wani ƴan uwanta. Amma da zaran ya san saboda kuɗi kika aure shi, wallahi tallahi yanda ake mutunta mace ba zai mutunta ki ba, saboda ya san in bai da kuɗin ba za ki so shi ba, to ba zai girmama ki ba. So ya kamata ki sani, very important, mu maza yanda muke tunani, idan saboda kuɗi na kika aure ni, na san inda zan aje ki. Idan kin aure ni ne saboda Allah, na san inda zan aje ki.
Na farko kenan, maganar kuɗi. Maganar kyau, yes, percentage 60% na maza, let me just say 60 to 80% na maza suna so su auri mace mai kyau. Ba dan komai ba, namiji yana so a ce ya ringa kallon abin da zai bashi kwanciyar hankali, ya ringa jin fara a zuciyar shi, yana so mace mai kyau, including me da nake zaune a nan, ina son mace mai kyau. To amma akwai ƙarin bayani. Ba mace mai kyau, ba wai kyau muke dubawa kaɗai ba, muna son tarbiyya, muna son ya zama na cewa ta iya bada peace of mind, kwanciyar hankali, tana jin magana mu, yi na yi, bari na bari, tana girmama ƴan uwanmu, tana girmama iyayenmu, tana da addini, you understand? Abin da muke dubawa bayan wannan kyau din. Idan bata da shi, zubarwa muke yi, you understand? Mu ba wai kyau bane ka ba ido mu, we are not blindfolded, ido mu ba a rufe yake ba wurin duba kyau. Muna duba tarbiyya, muna duba tarbiyya, muna duba ina kika fito. Ya kamata ki san wannan, very important, you understand? Na amsa miki kuɗi da kyau. Sannan ki yi maganin cewa shi yasa ake cewa mata sun fi ƙarfi. Mata ba su, ya kamata ki, mata ba sa tsoron maza, ba sa tsoron mata, kuma mata ba su fi ƙarfin namiji ba, sai dai wanda namiji mai rauni. Akwai namiji mai rauni wanda zaki ga shi entirely saboda he is not familiar, bai saba magana da mace ba, yana da tsoron mata. Irin wannan mazan ne. Amma normally babu ɗa namiji da ya zama masculine, strong man, ya zama wanda yake tsoron mace, babu ita. Ko ta kai matsayin shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya ne, baya tsoronta. Abinda namiji yake tsoro shine ya aure ki ba kya girmama shi, ya aure shi ba kya jin maganar shi, ya aure ki ba kya bashi, ba kya da'a, ba kya biyayya, ba kya yi na yi, bari na bari, ba kya yi. Mu abinda muke nema girmamawa, ba soyayya ba. Ya kamata ku sani, you understand? To abinda muke tsoro, kar ki zama na cewa kina neman kuɗi, kin zama independent, zaki iya ɗaukan ɗawainiyan kanki da yan uwanki, ya zama na ba kya ba da girma. Shine abin da muke tsoro, ba wai dukiyarki ba ko kuma yadda kika ɗauki kanki ba abin da muke tsoro ba. Shin tsoron mu shine zaki ba da girmamawa, zaki biyayya, zaki min biyayya, shine abin da muke tsoro. Ya kamata ki san wannan, very important. Mu ba ma tsoron mata, amma akwai maza masu rauni wanda suke tsoron mata. Shi kuma magana addini yake, shi yasa muke tsoro mu auri macen da bata da addini, ta zo ta aura mana mazan da za su zo su yi sanin ECOWAS, cewa su ce irin wannan mazan da su, irin wannan matan su dai boko kawai, duniya. Muna tsoro irin zo su aura mana yara mata wanda za su zo zama da cewa su ma suna da irin wannan tunani, ko kuma su zo su aura mana yara 'yan boko. Mu addini shine number one, you understand? Kun ga dai yanzu matsalan da ake ciki na maganar ECOWAS, sun ce zagi manzo Allah ba wani abu ba. To irin wayannan mutanen ne wanda su sun sa boko first before addini. Mu kuma addini first before boko. Ko da mun yi boko, amma mu addini shine number one. Ya kamata ku sani. So maza ba sa tsoron mata. Ya kamata ki gane cewa kar ki placing din rayuwanki wurin neman aure ki sa kuɗi number one. In kin sa kuɗi number one, zaki samu wanda zai miki komai, zai biya kuɗin, zai ɗau ɗawainiyar ki, aure ki. Amma in kin yi wasa, ba zai mutunta ki ba, ba zai mutunta ƴan uwanki ba. Saboda me? Zai ga kamar ya siye ki ne, zai ga kamar ba zai mutunta ki ba. Da zarar mutum ya siye ka da kuɗi, ba mutunci kuma. Amma ya zama na baki tsawwala ba, baki sa kuɗi, you understand, ya gane cewa matsalar ki ba kuɗi bane, ya aure ki. Ke dai damuwanki kawai kina so ki aure saboda Allah ne, to zai mutunta ki, zai bada labarin ki, zai alfahari da ke. Ya kamata ki san wannan, very important. Ya kamata ki san wannan, very important. Kar ki yadda ya zama na cewa rayuwanki gaba ɗaya akan kuɗi, kuskure ne. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu. Duk wanda ya kalla ya je ya subscribe YouTube channel ɗina, akwai videos makamancin wannan, fiye da wannan content, different content. A Facebook, following ɗina Usman Adamu Deba a Facebook, a YouTube kuma Malamin Gyaran Soyayya. Yana link ɗin a sama, insha Allah in ka shiga za ka gani. Allah sa mu dace.